Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadudi kashfil hukumati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ina kowa fatan alkhairi. Allah yi kan musulmi. Duniyan dai gashi nan kullum dai za ka ga sabon abu. Amma inda rai zai wuce kamar bai taɓa faruwa ba. Wahala, ƙarshen wahala daɗi ne. Daɗi kuma ƙarshen ta wahala ne. Babu komai. Duk abin da ya faru da ƙaddaran Ubangiji. Fa'alu lima yurid. Ba da ya zal jalali wal ikram. Ina son fito yanzu ba matasa, manya, ƙanana, maza, mata, faida, fatawohin da in ka yi shi yau, in Allah ya so da za ka zama amana ne na Ubangiji. Bari taɓa bari wani abu ya same ka ba. Har kwana 3. In kwana 3 ya wuce, ka sake yi. Za ka karanta da safe, ƙaramin yatsanka nan za ka sa bakinka ne kamar minti 30, sai ka cire. Sai ka ce, "La ilaha illa anta subhanaka, la ilaha illa anta subhanaka, la ilaha illa anta subhanaka," har kafa 30. Sai ka ƙarasar. In kai kafa 30, so ɗaya ne amma za ka sa hannunka. In ya jiƙe sai ka cire la ilaha illa anta subhanaka, la ilaha illa anta subhanaka, la ilaha illa anta subhanaka 30. Dama 31 ne, 30 za ka yi. Na ƙarshe, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na 31 ba, tofa, ka shafa fuskanka. Ka fita mai gida, ka je ka nemi abincinka. In zanga-zanga ne za ka yi, ka samu abincinka, ka je ka yi. In kasuwa ne, ka je ka yi. In roƙo ne, ka je ka yi. In aiki ne, ka je ka yi. Amanan Ubangiji ne. Allah ba zai bar komai ya same ka da yardan Allah fa har kwana 3. Saboda wani abu rainin wayo ne. Mun je cin abinci a Hebron yau. Ba su bar ma kowa, gaskiya duk wanda ya shiga dai sai dai sanin ido ko kuma suna jin nauyinka, in ba haka ba za su bari ba. Tun a bakin gate ma za ka ga ba za a bari ba, amma in kai sananne ne za a bar ka ka shiga. Abin tashin hankali. Mun ci abinci, an kawo mana kunu, fura, juice da cake. Na saka cokali a cake fa, kafin ci sai na ji wani ƙara. Ba ƙaramin ƙara ba ne ba fa. Kamar tashin duniya. Shi ne bai ma wuce minti 30 ba, akwai wani a headquarter police aboki na kira shi, ya ce wallahi su ma sun ji ma ba su san menene ba. Bari za su tambaya artillery. Aka tambaya, su ma sun ce sun ji ba su sani ba. Aka tambayi Giwa Barrack, su ma sun ce ba su sani. Maimalari Barrack ne wani ma'aikaci ya ce rocket launcher aka, rocket aka wurga gari. Aka tambaya wai an yi seti ko kaza ne, a 'yan ta'adda ne suka zo bayan gari suka wurga. Ka san mutane nawa ya yi ɓarnan da ya yi, ka sani? Wasu fa suna cikin ɗakin su fa. Ba su ma fita zanga-zanga ba. Wayansu fa suna tare da iyalansu cikin gida, an kulle gida. Wayanda suka fita kenan, su suka ja wayanda suke zaune mutuwa ko? Duk ranar da kwanan ka ya ƙare za ka mutu. Kar ka ji tsoron abu ka ce ni ba zan yi ba saboda zaman lafiya. Wane kai da ka je ina ga ba za ka dawo ba, ko kuma kai ka ji tsoro dai ba za ka je ba. Su kuma ya ɗauki amana da ɓacin rai na ƙasansa da al'umma ya fita da zuciya ɗaya. Kai kuma ka ji tsoron fita. Ka duba fa, rocket ɗin bai kashe wayanda suke waje ko wayanda suke cikin gidajensu wallahi. Ai wannan bai kamata ba. Me yasa za a wurga rocket a Maiduguri? Me yayi zafi? Rocket ɗin kuma ƙwaya ɗaya aka wurga. In 'yan ta'adda ne sai sun wurga ya kai 30. Me ya faru? Tun kuna harbin su ɗaya ɗaya, yanzu rocket launcher. Ba komai. Kowa ya yi lokaci ne. Kowa da lokacinsa, lokaci ne. Amma wannan tsofon Abu ƙwaya ɗaya zan gaya ma, ko kana jin Hausa ko baka jin Hausa, ka san ya kamata. Amana aka ɗauke ka. Waɗanda suka sa ka shugaban ƙasa, billahi idan sun san wannan abun zai faru ba za ka taɓa yi ba. Kashim ai tun kafin Kashim Shettima ya zama vice ma kowa ya san bara shuka abun alheri. Kashim Shettima ba, billahi lazi tun kafin lokacin da aka ɗauke shi aka ce wannan ne vice ɗin president, wani sun roƙi Allah, Allah kar ka ba su. Sun san halin wannan mutum bai da imani, bai da tausayi, kuɗi kawai, duniya kawai, bai damu da komai ba. Kazalika balle musulunci, kuma bai da wani addini sai musulmi fa, amma musulmi ne ya fi tsana. Kai da garinka za ka ɓata garin, ƙona kasuwan nan da kai ba a ce ma komai ba, ba a yi komai ba. Suna faɗuwa a zaɓe aka wurwurge shi, sai ya ce wallahi 'yan Maiduguri ba mu kuka yi ba sai kun yi kuka da hawaye. Har yanzu suna cikin wannan kuka. Monday Market ka san abun biliyoyin da suka ɓaci a ciki har yanzu ba a yi ba. Wayansu sai dai ya zama musu hawan jini. Baban abokina naira biliyon 1 da wani abu. Paralyze ya kama shi yana Kwastin. In kana musu ka je Alayi Ido, yana nan Alayi Ido, ka je. Ne amfani wannan abu? Hasada, kiyayya. Kar ka mutu. Firawuna ma ya yi ya gama. Amma wanda na fi raina wayo shine 'yan majalisu. Su ne na fi raina wayo. Mutum ya ɗauki miliyan 50, 30 ya barka. Kai kuma kuɗin da ake baka ne zai rinjaye ka. Kuɗi ne zai rinjaye ka, ka bari ka ci amanan ƙasa. Allah wadaran, Allah ya wadaran. 'Yan majalisu ne kawai, ba kowa ba, laifin duk nasu ne. Ai sai suka ɗaura shi. In sun mishi tas ce za su ɗige shi, zai soya. Najeriya fa ba a ce komai fa, an ce kawai a sauke tallafin mai. A bari kawai fetur kawai a rage. Sauran abun duk ku yi rubda ciki da shi. Ai kun jima kuna rubda ciki, ba yi zanga-zanga ba. Zanga-zanga na karon nan ku a tunaninku. Ai ma Hausa na muku. Shell ɗin da aka wurga, waɗanda suka fita ba su mutu, wanda suke zaune a gidajensu su suka mutu. Wannan Hausa na maka. Hausa ne. Ka ce a wurga waɗanda suke waje ai ko? Bai samu 'yan waje ba, kai da kake zaune a gidanka kai ya samu. Shine ma'anar kalmar da na gaya. Ka yi tunani, ka je ka ɓuya ko kuma ka ɗauki iyalinka kowa ka fitar da su a ƙasan, ka je ka huta a can, kana nan kuma kana ɓarna. Daga can da kake, Allah zai iya saukar maka da masifan da ya fi rocket launch. Kowa yana son ransa. In abu ta kasa ne ko da rai. In ba ka ba wanda bai son ransa. Babu wanda bai son ransa. Amma Allah ya sa mu dace. In za ka yi wa mutum magana, ka yi wa wanda imanin shi bai ƙare ba. Zai iya ɗaukan shawara. Amma wanda imanin shi ya riga ya ƙare, kamar dutse ne. In ka jiƙa dutse da ruwa, abu kaɗan za ka gan shi. Dutsen da yake da shi ne mai imani. In ka zuba ruwa a ƙasa, daga ƙasan ya shanye, in ka dama shi zai zamo kamar laka. Ya riga ya yi sauyi. Wanda bi da niyyar nutsuwa ba, babu ruwan shi ma da irin maganganun. Shi dai in yana raye yana samun kuɗi da 'ya'yan shi da matan shi, shikenan. Kun rayu kun mutu, ku kuma kun san talakawa kuke mulki. Mulkin kuma na cuwa-cuwa, na ƙarya, na kuɗi ne. Ka zo ka hau, kullum abun da kake samu a aljihunka ka fi kowa sani. Kowa. Rayuwa wannan ba tabbas. Kar ka yarda da duniya ta yi yawa ka cuci kanka. Duniya fa yana zambatan ɗan ƙasa. Duniya yana zambatan ɗan. Duk wanda kai wa ɗan wani mugun fata, kanka zai ƙare. Akwai fatan da nake so in ƙara bayarwa. Wannan mai gida da ɗanyen gyaɗa ake yi. In ka ji sirrin nan da Allah ka yi ƙoƙari ka yi. Duk wanda ya saita ka da mugunta ba zai same ka ba. Zai je ya samu wanda bai tsammani ne, kuma asirin shi zai tonu. Ko an saita ka da dan wanda ya bamu sirrin a lokacin ba bindiga ma ya ce, sai dai kifiya. Ya ce in har wani ya saita ka da kifiya zai harbe ka da kifiya. Kifiyan zai wuce ka, zai je ya harbi wanda shi kan ya shiga uku.